Sa'o'in shi haka irin su Ramadan da sauransu. Amma dan ya buge Bahagon 'Yan Sanda, ya buge Autan Ɗan Bunza, kaga waɗannan manyan 'yan dambe ne, suna yake nema.
Yanzu kin ce baki ga wanda ya buge ba, kuma kin ce kin ce ya buge auta, ya buge Autan Ɗan Bunza, ya buge Bahagon 'Yan Sanda.
A'a, ni ban ga wanda ya buge ba gaskiya. A'a, Eh.
To duk wannan ba gwanaye bane?
A gwanaye ne, amma ai sun yi lokaci ya wuce. Inda a lokacin su ya buge su, to wannan ina ga zan iya maso ba. Amma a yanzu kan ba na jin kamar ya buge 'yan dambe. Saboda suna yake nema, kuma alhamdulillah ya sami iya wanda zai samu. To amma da sauran shi fa, ka san mu jami'an dambe ne arewatawa. Mu muke da dambe, kuma mu muke da 'yan dambe. To, ta taɓa kulli zan kawo mishi.
To Sanata Tawa ta ce gaskiya kin zama rakwasha, baki da wani katabus yanzu.
Ita ma ta sani ban zama ba, da saurana Aliyu. Saboda ni nake da 'yan dambe, ita ma ta sani. Ba kamar yadda aka yi mata a Kano za a min a nan Nasarawa ba. Ka san Kano ita aka kawo mata motocin Gurmaɗa, Ramadan ya dinga bugewa. Amma ni kuwa kaga ko biyar aka kawo mishi ba zai iya ba. Saboda har yanzu da sauran shi. Alhamdulillahi, tunda an taɓa buge shi, Ba'are ya buge shi kamar irin Bahagon Balangada.
Ai ba nan ya buge shi ba.
A'a, to amma da ya taɓa buge shi.
Amma ba a buge shi a gaban ki ba ai.
A za a buge shi a gabana ɗin in Allah ya yarda, ina da yara ƙanana da za su buge shi ai.
To Musbahu Kano, me zaka ce da Maryam?
To, Maryam, an ce tsima kike yi idan kika shigo gidan dambe, zama ma gagara ki yake yi saboda autan na Aisha, kuma autan na Aisha nan dai ya riga ya zo ya tsare garin Maraba, duk dai da an ce ma wata mijiya an je an ce kina so za ki koma kudu.
Nan ka
Allah ya kiyaye.
Ah, kamar ya Allah kiyaye.
Allah ya sauke.
Kina ganin cewa yanzu kudu ba su ba ne wanda kike ganin hankali suke tayar muku da hankali misali? Eh.
To ko shi autan na Aisha ba zai tayar min da hankali bare kudu.
Ah, to Eh.
Kaga dai Gurma ɗaya yake. To kaf Gurma ma ban ɗauke su 'yan dambe ba.
To yanzu ya aka yi, mu muna so yanzu gashi nan ya sa muku layi, dukan ku yake ta yi kamar gyaɗa yana zubarwa.
Wane shi?
Eh.
Wane shi Musbahu? Musbahu, kaka ƙara sama ne, wane shi ba zai iya ba.
Eh.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ni zan ba ku autan Aisha a gaban ku a wannan taro dai da za a yi.
Eh.
Kaga dai ba wai dambe ba ne za a yi a gefen shi a arewa.
Eh.
Wai na kuɗi ko na me, a'a. Wannan taro da za a yi na 'yan jarida na ƙasa na YouTube. To a gaban ku in Allah da zan kawo ɗana ƙarami ma bige min na Aisha. In dai kuda ba su iya ba, a'a.
Kafa mu zo bayan an gama dambe mu zo mu neme ki, mu neme ki mu rasa.
Ba ɗan damben da zai kore ni a wannan gidan, babu shi.
To.
Ai ni nake da zaraƙan 'yan dambe, gwanaye da yara da tattaɓa kullu suna nan a Jamus.
Yanzu Hajiya Maryam, wannan yaro tun da ya zo bai faɗi ba.
Jamus ba gwani bai karewa.
Yau wajen watansa 2.
Zai faɗi ai. Zai faɗi.
An ce wancan satin ma da ya buge Bahagon 'Yan Sanda, an ce kamar hazarin ki na kwanci a kika fita waje.
Allah ya kiyaye ɗan Aliyu.
Eh.
Allah ya sawake. Ni nake bugewa a kama kuka.
Eh. To ai an ga ni fa na ga fitar ki ta baya ta fita.
Amma ina- A'a. Ai ni ko lokacin Ai ko lokacin da ya buge Bahagon 'Yan Sanda bana cikin gidan.
Ana cewa ana hango dai.
Eh.
To labari
To gelen waye na kamar wannan gelen ne na gelen waye na hango ta baya.
Wane shi?
Eh.
Ba zai min wannan kisan da zan gudu ba.
Bahago fa gwanin ki ne.
Gwani na ne sosai.
To yanzu wani
Ai in Bahago ne buge shi sai an kai shi asibiti. Sai tawa ta zo ta ɗauke shi.
Yanzu wani albishir zaki wa jamawa musamman na ƙasa akan burin da kika ci kina so ki cika musu a wannan lokaci?
Insha Allahu albishir ɗin da zan musu. Zan kawo musu autan na Aisha a ƙasa sai kallo. In Allah da kuma tattaɓa kunnen su zai kawo musu. Tattaɓa kunni ina da su haɗa jikoki. Ba ni fa nake da 'yan dambe.
Ganin wannan Ganin wannan taro da za a yi na karama 'yan jarida ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓanɓara da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa.
Eh.
Wanne shiri kika yi, ba ma autan na Aisha kawai ba? Wanne shiri kika yi wa 'yan damben kudu da na kuma Gurmaɗa?
Shirin da na musu, insha Allahu ba ma 'yan damben kudu ko Gurmaɗa ba, har 'yan kallo su zo su yi kallo yadda zan bada kudu in bada Gurmaɗa in Allah da a wannan taron ba. Insha Allahu zan share musu hawayensu, 'yan kallon arewa za su sha mamaki don ni na kawo 'yan wasa, ina da tattaɓa kunnen 'yan wasa, ni nake da zaraƙan 'yan dambe. Ka san mu arewa gwani baya ƙarewa, ko ya tafi sai ya dawo.
To.
Wanne me kike so za ki faɗa a cikin minti 1 wanda ba mu tambaye ki ba?
Gaskiya ba da abin da zan faɗi sai dai godiya ga 'yan kallo da supporters da kuma masu gidanmu su jajirce wajen addu'a ma 'yan dambenmu na arewa, kai har da ma kudu da Gurmaɗa gaba ɗaya. A jajirce wajen musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da kuma ci gaba.
To mun gode, Allah saka.
Mun gode.
Ya Allah babu lokaci.
Bari a gama wannan. Bari a gama wannan. Da Allah ka fita wani bara da ke ganin su mana wani rayuwa. Ba fushi, kar ku tara hayaniya ba. In aka fura ku ya ba fada. Eh, tsakanin ku duka ba na zuciya bai zuwa.
Boloko. Makana suka ce suna bayan ka. Boloko. Ni ina bayan ka Boloko. Sajan karan gado, sajan karan gado, sajan karan gado. Uban ba na ga kaga wazirin ɗan gwamba. Mai zara su mai nauyi. Godiya na ga ina raba mutanen Borno. Jama'an mutanen Borno. Borno kuɗi, Borno ilimin karatu.
Ka sake jijiyan mana to kai ka sake a sake kare mana. Ya karama ba. To ka karama ya ba to kuda. Ba wani ya buge, kawai kun yi dai abin da kuke so dai. In bai koma hake ai. Wannan wasa ne. Yawancin mushe ne.